Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai, barkanmu da sake dawowa ga wannan littafi mai albarka, littafin hadisai ga ɗaliban islamiyya. Idan ba ku manta ba, mun riga mun karkara juzu'i na ɗaya na wannan littafi, wadda insha Allahu a yau za mu ɗaura daga hadisi na 43, wadda shine hadisi na uku a cikin juzu'i na biyu na wannan littafi. Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai. Hadisai da suka riga suka gabata a cikin wannan littafi suna cikin wannan shafi, za ku iya samun su insha Allah. Al-hadisu thalith wal arba'un, hadisi na 43. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira, radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ataka hinan, duk wanda ya je gurin boka, fasaddaqahu bima yaqulu, kuma ya gasgata shi akan abin da yake faɗi, faqad kafara bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To haƙiƙa ya kafirta ga abin da aka saukar ma Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Ahmad da Abu Dawuda ne suka rawaito shi. Al-hadithu rabi'u wal arba'un, hadisi na 44. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, radiyallahu anhuma, Allah yarda da su. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantse da wani Allah, faqad kafara, haƙiƙa ya kafirta, au ashraka, ko yayi shirka. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya ruwaito shi.